Duk mutumin da ya ji yana fata ko yana tunani ko yana jin daɗi cewa Iran za ta karaya, wallahi tallahi ya tuhumi imanin shi, ya tuhumi imanin shi. Wannan ba ya da bambanci da wanda ya ji an ce an yi yaƙin Uhudu an kashe musulmi ya ji daɗi. Wallahi ba ya da bambanci. Na farko, mu ji a cewa rikici ne ake yi tsakanin musulmi da kafirai. Ko da wasu suna kallon wannan musulmin ɓangare kaza ne, to wannan su suka sawwara wa kan saboda suna cikin wata 'yar kuntatacciyar da'ira ne. Amma da sun ɗaga kansu zuwa ga faɗin addini, za su fahimci kawai ana fara ne tsakanin musulmi da kafirai. Da haka ko da wasa ka ji a ranka cewa za ka yi farin ciki da karayar Iran, to bai yi bambanci ba da ka ji cewa ana yaƙi ne zamanin manzan Allah tsakanin sahabbai da kafirai, sai ka ji daɗi an kare sahabbai. Ba wani bambanci, saboda ai wancan yaƙin da aka yi a baya ma'anan shi musulunci ne. Wannan na yanzu, ko da kana ganin akwai wata siyasa a ciki, amma dai musulunci ne a gaba. Dalili kuwa, shin babu saɓanin siyasa tsakanin Rasha da Amerika? Amma ba su yaƙi ba. Kuma yanzu wannan yaƙin duk duniya ta sani da Amerika ne da sauran kafiran duniya ake yaƙi da Iran. Ko da ana ganin a zahiri Amerika ba ta sa hannunta ba, amma mu ji da kyau, bincike na kwakwaf ya tabbatar ba a fara kai wa Iran hari ba sai da aka samu gudunmuwar manya-manyan makamai, rockets, da Trump ya aika su a asirce zuwa Isra'il, manya-manyan makamai guda 300. Sai da suka shiga hannun Isra'il sannan ta fara kaddamar da hare-hare. Da Allah, da wa ake yaƙi kenan? Da Amerika ake yaƙi. Kuma har yanzu da ake ta ji Trump yana kumajin cewa zai kai kanshi, zai ba da tallafi wa Isra'il saboda a lalata nukiliyan Iran, yana diba da cewa damar da Isra'il take da shi na iya tinkarar yaƙin ya kusa karewa. Bincike na kwaf ɗazun nan Aljazira suke sanarwa cewa masu bincike na bin diddigi sun gane Isra'il ba za ta iya wuce kwana 12 ana wannan yaƙin da ita ba, ba za ta iya ba. Inda duk aka shiga kwana na 13, duk abin da take tunanin tanadinta da ya kare. So da haka yanzu an taho sati na farko, ko ranar Juma'a za a cika sati ɗaya, an kaga ta kai rabin ƙarfinta yanzu. Shine kumajin da Trump yake yi, ɗayan biyu: in ma dai a ba Iran tsoro su ce mun miƙa wuya, a zo a yi mufawada, asirin Isra'il ya rufu kenan, sai a ɗauka ai ba ƙarfinta bai ƙare ba. To su ko ba sa so a kai gabar da za a ce ƙarfinta ya ƙare, duniya ta gane tanadinta. So da haka idan har Iran bata sallama ba, bata ji tsoron barazanar da Amerika take yi ba, dole ne ba makawa ba zaɓi Amerika za ta shigo yaƙin. So da tanadin Isra'il ya ƙare bayan kwana 12. To ashe idan ka ɗauka da babu wannan makaman da Amerika ta aika mata kafin a fara, za ta iya kwana 12 ma? Ba za ta iya ba. To amma me nake so in isar da shi zuwa nan? Kai kana nan kana ganin Isra'il a Iran Shi'a suke yi, kai kuma ahlus sunna ne, don haka abin da ya shafe su bai shafe ka ba, abokan rigima. Ya kamata ka san Trump da America da suke karfafar Isra'il din da Netanyahu, Kiristoci ne suke karfafar Yahudawa, su addinin ma ba su haɗa ba. Trump Kirista ne. Addinin da ya fi ƙarfi a America Kiristanci ne, kuma tana tafiya, daular tana tafiya kan addinin Kiristanci ne. Isra'il Yahudawa ne. Netanyahu ba Yahude ne ta uwa, ta uba, ta dangi, iyayen shi ma manyan shi hanan Yahudawa ne, kamar yadda Trump iyayen shi malamai ne na Kiristanci. Ya kamata mu san cewa duk yadda kake gani tsakanin rigiman Shi'a da Sunna bai kai rigiman Kiristoci da Yahudawa ba. Bari ka ji in gaya ma, a wurin ba Yahude a aƙidar shi, Annabi Isa, annabin Kiristoci, an haife shi ta wata hanya ba halattacciya ba. Saboda a wurinsu duk da ake cewa wai mu'jiza ce Allah ya nuna aka haifi Annabi Isa babu uba, bai Yahude bai yadda ba, kawai an je an yi wani abu ne aka same shi, wal iyad billah. Wannan shine aqidar ba Yahude akan annabin Kiristoci.
Allah yanzu a nuna annabinka a ce ai an same shi ta wata hanya, wanda ya faɗi wannan yana da kima idanka? To a wurin Kirista shi kuma har gobe Yahudawa sai kashe masa annabi. So da haka a wurin ba Yahude, Kiristoci ba su da kowace kima saboda annabinsu ma ga yadda suke kallon shi. A wurin Kirista, ba Yahude ba da kowace kima saboda shi ya kashe annabinsu. Amma a haka, duk da wannan saɓanin, suka yarda su haɗu wuri ɗaya don su ga bayan musulmi. Suna al'ummar musulmi, wallahi tallahi, duk mutumin da ya ji yana fata ko yana tunani ko yana jin daɗi cewa Iran za ta karaya, wallahi tallahi ya tuhumi imanin shi, ya tuhumi imanin shi. Wannan ba ya da bambanci da wanda ya ji an ce an yi yaƙin Uhudu an kashe musulmi ya ji daɗi. Wallahi ba ya da bambanci. Abu na ƙarshe da zan faɗa kuma, bishara ga dukkan musulmi mai son ganin al'ummar musulmi ta yi nasara a wannan dambarwar, to mu ƙara godewa Allah. Tun da aka fara zuwa yau, to nasara kullum Iran take samu akan Kiristo, akan Yahudin Isra'il. Kuma abin da ya ƙara burge ni, zuwa yanzu sai aka gano akwai wasu manyan makamai waɗanda sun fi wanda Iran ta yi amfani da su a wannan kwanukan, sun fi su haɗari, suna nan a jibge ba ta taɓa ba ma tukuna. Sannan kuma har yanzu ana yaƙin, masanansu da masu ƙere-ƙerensu suna kan ci gaba da samar da wasu makaman. So da haka addu'a tana tasiri, amma kar a takaita, a ci gaba da addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan shine ɗaguwar daular musulunci. Abu da zai ƙara bamu darasi, duka wannan rigimar da Amerika da Isra'il suke cewa suna yi da Iran, sun ƙi yarda su ce suna yi da ita ne don musulunci. Misali, sun ce suna yi da ita ne don kar ta mallaki makamin nukiliya. To amma mu sani, makamin nukiliyan nan a ƙasashen da suke da shi a duniya, ƙasa ɗaya ce take da mallakin nukiliya ta musulmi, ita ce Pakistan. Yanzu ta biyu ce ake shirin samu, ita ce Iran. Amma har Pakistan ɗin da take da shi, a dokar duniya ta mallake shi ta haramtacciyar hanya. Sau da haka ƙasan musulmi ɗaya sun ba haramtacciyar hanya sun mallaki nukiliya, a yi ƙoƙari kar ta biyu da ta uku ta mallaka. Me hakan ke nufi? Ana nufin waccan ayar da Allah yake gaya mana, wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Mun bari yanzu kafirai ne suka yi isti'idadi na wannan abin da musulunci ce mu ne ya kamata mu tare da ku. Min quwwatin, ƙarfin soji ne, wa min ribatil khayli, waɗannan makaman ne. Yanzu zaka je ka ɗaura ɗauki da ka ce na ɗaura kayan jihadi ne? Ai yanzu ribatul khayl makaman nukiliya ne. Ai abin da musulunci yake so, kar wata daula ta musulmi ta zauna a ƙarfin yaƙi akwai wata daular kafirai da ta fita wannan ƙarfin, kar a yarda. So da haka ashe abin da Iran take yunkurin yi authority ne daga Qur'ani. Allah ne ya ba da dama duk duniyar musulmi su yi wannan. Ya kamata a ce yau ƙasashen musulmi, ba wai Iran da Pakistan kawai ba, duk ƙasar musulmi tana da nukiliya. Amma an bani ƙasashen kafirai makiya musulunci, Isra'ila na da shi, America na da shi, Ingila na da shi, Japan na da shi, Rasha na da shi, India na da shi, France na da shi. Duk waɗannan ƙasashen suwaye? Ƙasashen arna. Wayan sai musulmi guda ɗaya sun ce za su yi, sai a duniya ta tashi a ce ba su isa ba.